أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها، وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا إمام النبيين والمرسلين ومن عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك كافرا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو علمتنا أو ودت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات، عظيم الجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ الذي لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau dan Allah ya so za mu tashi aya ta 21 a cikin sura ta 48, ita ce suratul Hunayn. Wato a cikin bayani akan ainihin samun rinjaye da Allah ya ba annabi da shi da jama'arsa akan ainihin wato wasu ƙabilun Larabawa na Yahudawa da Yahudawa bayan wato sulhul Hudaybiya ya komo akan hanya, Allah ya ba su nasara akan Haibara. Gina Allah ka kama da ya ce wa ukura, wannan an gama da su. Wa ukura, akwai wasu ganimomi su kuma wa ukura ɗin su matu magana wancan da kuma aka ba da da wasu ganimomi na daban, wato sifa ta na magana mukaddara mota da mota ne la taqdiru alaiha, wato waɗannan su ba ku samu iko ta kan ba alaiha gare su. Hiya su ne min Farisa, tun daga Farisa, wa Rum da Rum da sauran wasu wurare waɗanda ba ku ci ba ta kwan kada haka Allah biya su kansu Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye da su girman da sani, ya kewaye da sanin cewa an na su saka kun da sanu za a zama wani gare su ma waɗanda ba a ci ba za a ci, in ji Allah. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, kadira mai iko ala kulli shay'in da dukkan komai. Ai dai ya Allah bai gushe ba mutu so mai faruwa bi zalika da wancan ranka. Walau qatalakum alladhina kafaru bil Hudaybiyya, Allah ya ce ku ƙyale su waɗannan kafiran wato da suka hito don su ba ku tsoro, su muku ainihin Su yi muku abin nan, su yi muku abin nan, su yi muku barazana. Wannan suka yi su yi muku barazana. Don da suka zo nan ba su yi zo kafiran Quraisha gaba da sun haɗu, sun ce abin da ya kamata a je a gwada musu dai ba kowa na. Sai suka gabatar da Khalid ibn Walid, babban komanda nan, amma kafin shi musulunta, sannan bai musulunta ba. Sai suka gabatar da shi, aka suka gangaro tare da su, suka kewaya a kan hanyar su wurin da aka ce ma Qur'an Gamimi, hanya ce ta Makka zuwa Madina. Sai suka kewayo ta can, suka kula ga wannan hanyar wai su tare su. Amma ina, Allah bai ba su sa'a ba. Cikin iko Allah, shi ne Allah ya ce, walau qatalukum, da kaddarta lokacin nan, wato Allah da waɗannan zuwa kafirta da sun yaƙe ku bil Hudaybiya, ran Hudaybiya ɗin nan, law an ba, Allah ya ce da sun juya baya. Sun la yajiduna, sannan ba za su samu waliyan, wani majibinci ba, ya harsu da kare su, wala nasiran, bale taimako, mai taimako da ka kare su ba. Allah ya ce wannan sunnatul lahi, sunnatul lahi. Allah ya ce wannan ita ce wato hanyar Allah. Haka ne Allah ka shirya al'amura ne kai kowane lokaci aka fito aka fi dalili, Allah zai taimaki mu'minai shi rinjaye kafirai kowane lokaci, tun a zara kaki, tun aka ba su gabata. Shi na Allah ta sunnatul lahi, sunnatul lahi na mazar mazarina ba ka mai ta wa ki mai taqibi lima nuna jumla ga abin kusa jumla qabla da gabanin sa min hazimati kafir, shine kariyar ta kafirai, wa nasrul mu'minin, taimakon mu'minin. Haka da al'ada Allah, al'ada sa shi karya kafirai, shi taimaki mu'minai. Ai sallallahu zalika sunnata Allah ya hayyatar da wannan wato sunnatar sunna allati karkala min wata wato shuɗe tun gabanin haka. Duk annabawa da suka shuɗe haka Allah kai musu tsakanin su da masu yaya da su. Wala tajid, ko za ka samu tabdila, canji ba da sunnatul lahi, ga wannan hanya ta Allah, min ga wata ga wannan. Wa huwa alladhi kaffa aydiyakum ankum.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce, huwa allazi, shine ubangijin nan, kaffa aydiyahum, da ya kame hannuwan kafirai an ku gaba da wa aydiyakum, kuma ya kame hannuwan ku an ku gaba da su, bi batni Makkati, wato nan rahin na Makka, ma'ana wurin sulhu Hudaybiya, bil Hudaybiya, lokacin da aka zo aka sulhu nan, irin fitar da suka yi da shirin da suka yi shirya su yi, to Allah madaukakin sarki shi ya kame hannuwan su gare ku. Ku ko irin hitowa da kuka yi da irin niyyar da kuka yi, Allah shi ya kame hannuwan ku gare ku. Da an haɗa jiki, da an haɗa jiki kuma da ku ga shi ku. Min ba da an asara ku a nasara ku alayhi, bayan Allah ya rinjayar da ku, ya ba ku nasara a kansu, wato bayan Allah ya ba ku nasara a kansu, fa inna samani da min haƙiƙa mutum 80 daga cikin su da ku bi askarikum, sun zo sun kewaye sojojin ku, wai saboda ainihin sharri an fito ana cikin sulhu nan. Sura ne maka bayani cewa sai aka hidda wasu mutum 80 gwarage zaɓaɓɓe suka hita, suka bi wata hanya wanda ke halin da shi ne ya jagorance, wai don a musu musulmai ba an zo sulhu ba. To ana cikin sulhu kawai sai musulmai su ji dai rinjin da a kansu. To Allah madaukakin sarki, Allah ya ce shi ya kame hannunsu aure, shi ne ya kame hannunsu, wato inda samani da nuru, hakika mutum 80 daga sun fito, wato da sun da sun kewaya bi asar ku ga sojojin ku, li yusibu minkum, domin su kashe su afko muku. Amma wakilu gaba ɗaya cikin ikon Allah, Sai Allah ya sa sai musulmai sai suka gane su, sai musulmai suka zo aka kamo su da hannu hannu aka kawo su. Aka ko kuma aka kamo su wuce ne aka zo da su ila Rasulullahi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin harkar sulhu fa babu manzon Allah ya ce a sake su, ya yi wa kana wa kale sabila. Manzon Allah ya fitar da hanyar su. Wa kana zalika sabu musulmi. Ganin haka suka ce to a dai tsaya a sulhu, a dai sulhu ne shi ke na so ya dai a sulhu. Wato sun ga alama ashe ko sulhu da aka yi rinjaya su aka yi, da ba don an rinjaya su ba da ba za su yadda sulhu ba. Da sai sun yi aikata abin da suka yi, amma sun ga rinjaya tun da wuri. Allah ya gwada musu rinjaya, Allah ya gwada musu rinjaya. Wa kana Allah, haka nan Allah yake bai gushe ba, basira mai gani kuma ta amuru da ya amuru da abin suke aikata biliyani ko ma ta amuru da abin da kuke aikata biliyani wa ta'i ai lan ya zama su bi zalika. Allah bai gushe ba mai surantuwa bi zalika da wancan daga hum allazina kafaru.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام، وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة، فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Allah ya ce faɗa ku sarki ya ce kuma allazina kafaru, wato sulhu gaba da aka yi, abin da ya sa suka yi sulhu irin ganin abin da ya gudana, duk fitinar da suka yi ta riƙe Usmanu da rikicin da suka yi ta soke tagon manzon Allah da bi wanda aka manzon Allah ya fara aikawa kafin Usmanu, duk suka ga dai ba ko da su ba. Sannan ga su sun zo kuma sun so su yi ibada yaƙi, wato su zaune mu'minai, kuma Allah ya sa aka kamo su hannu da hannu, aka kawo su gaban manzon Allah. Manzon Allah ko da muwa da su ya ce musu ke su an yayi musu. To wannan sai ya sa suka ce ka ai sulhu ne akwai ba banza ba, banza ba su haka. Shi na Allah ce hu ladina kafaru, su ne waɗanda da suka kafirta, wasaddukum anil masjidil harami, sannan suka tare ku daga ainihin saduwa da masallaci mai alfarma, ai ana su daga saduwa ilaihi ga wannan masallaci mai alfarma, wal hadaya, sannan su ne suka tare hadaya ma'dufun ala kulli shar saddukun wasaddul hadaya, su ne suka tare ku ga isa ga masallaci mai alfarma domin ku yi dawafi, ku je ku yi sa'ayi. Wal hadaya, sannan su ne suka tare ainihin hadaya, ita kuma ma'qufan, wato wanda aka tare masu alhali wanda aka tare masu wanda aka tare a an tabluga, wato ta isa ga mahallin bagidansa, ai makana huwa gidansa allazi bagidan nan yuharu fihi da aka soke hadayar nan can wurin adatan ga al'ada wal haram shine harami. To badal istimali, wato badali na istimali shi an yi buga ɗin nan badal istimalin naka hade, badal istimalin naka ga hade nan cewa huwa haramu, wato inda aka soke hadaya shine ana soke hadaya a Mina, in hadaya ta aikin hajji ce, in hadaya ta aikin hajji ce kuma da sharaɗin wato Ba an tsaya da ba tsaya da shi a don hadayar nan ba, ba ya zan daga miƙati aka taso da shi, aka zo aka bi ta Makka da shi, aka zo aka tsaya a far da shi ba. To Mina can aka soke shi. In an yi haka Mina aka soke shi, to in ba haka ba kuma ana soke shi Makka. Wannan kenan. To idan ya zama aikin hadaya ne ko hadaya ce, idan an yi zama hadaya ta umra ce ko wurin da aka soke ta wani wuri da aka ce ma Marwa, nan da aka soka ainihin hadaya ta umra. Wannan yin haka biyu da shi yayi. In ko ba haka ba, da hadaya da ainihin da hadaya ta umra da ta aikin hajji duk dai gaba ɗaya a cikin hurumin Makka. A cikin hurumin Makka shi na Allah ya ce, shi na mana ya ce huwa haram, shi ne haramin Makka. Walau la rijal, ba don mazaje ba, gwaraje kenan. Rijalun, wasu irin mazajen maza ba, mu'minuna mu'minai, wa nisa'un, da wani wasu irin mazajen mata ba, mu'minatun da an mu'minai, ma'ana wasu maza mu'minai suna nan sun yi haƙuri, ana yi musu azaba, ana wahalshe su, ana bakanta musu da suna nan sun yi haƙuri cikin Makka, cikin kafiran nan. Sun matsu su sadu da annabi, suna neman kawai yaya za a yi a samu mahita da za a samu annabi, su kan su koma cikin musulmi, amma an tare su. Gwarajen maza ke duk wahalar da aka yi musu sun yi haƙuri. Wani sa'un da mazajen mata su ma suna da ciki. Allah ya ce mawjuduna, waɗanda an nan bi Makkata, cikin Makka ba kura da suna da cikin kafirai. Ai abin da ashe hikimar da yasa Allah ya hana shiga Makka wannan lokacin, in an shiga Makka wannan Makka lokacin a cikin shi din sai an yi faɗa. To an yi faɗa kuma da yake Allah ya riga ya ba annabi nasara, mu'minai za su yi nasara. To in su yi nasara, kashe-kashen da za a yi ka mu'minan da a ciki da na maza da mata da su za a kashe. Kaga in aka kashe su da suke mu'minai na ƙa'ida, ko da ba a sani ba sai an biya diya ta kashe kuɗi. Kaga wani idadi ya samu, ko dai su za a samu zunubi na farko kenan, ko kuma suke rashin sani na sai an biya diya. Wannan shi ne ƙa'ida. To a dalilin da yasa Allah ya hana shiga wannan lokacin, amma su sahabbai da yake ba sani ba suna ta fushi, suna da damuwa saboda ba a je aka biya buƙata ba. Alhali annabi ya ce musu kuma za a shiga Makka, a je a yi hadaya, a yi dawari, a yi sa a je a yanka hadaya. Da yake aikin Allah ba ya shi son gaugawa. A ta'anni min Allah, al-ujratu min ash-shaytani. Al-ujratu min ash-shaytani. Allah ya ce ba don waɗannan mazaje ba, mu'minai da mata mu'minai ba, da an nan cikin Makka, to la ta'lamu, ku ba ku san su ba. Siwatul, wato biswatul imani, siwatul imani, ba don an taɗa uku, wato ku kakkashe su ba, kada ku kakkashe su ba, ma ku fara da kafirai. Lokacin da an kaddara cewa Allah ya muku izini fil fatahi ga shiga a wannan makaɗin, wato a wannan lokacin da kuka so ku badal ishtimali, wato badali na ishtimali min rukun can lam ta'lamuhun an tad'uhun, to lam ta'lamu an tad'u, kaga ko to wannan lam ta'lamu an tad'u, kaga ko ba ku san su ba don kada ku tattake su. Da ba don haka ba da ai sai Allah ya ba ku dama, amma wannan kima ta Allah ya wato shi muku in kun ga haka nan kenan, wato shi muku min ma'aratun zunubi, wato shi muku ku same ku min makasu, ko kuma ku biya diya da gairi ilimin, ba tare da sani ba don ku daga gare ku bihi da su ba. Wala ma irin da masu duk da kilo ne da gaba da muka zo da su minhu da minhu an ta umu linsi bai da nau'i biyu, wato an bi ta dalilin zuhuri.
Fihi a shiga Makka da hina da lokacin nan, a cikin farko nan na Makka, a hina da lokacin nan. Inda Allah ya yi wannan, yuridu Allah, wato don Allah ya shigar da fi rahmatihi, a cikin jin kansa, man yasha, wanda ya zo, kal mu'minina al-mazkurin, kamar mu'minan can a ciki. Su ma kaga ba su zo suka wala ba, amma kaga yanzu ba ni an zo za a zo na gaba wanda za a wala ne. Wannan ko da manzo Allah sallallahu alaihi ya taho, mu'minan da a cikin Makka yan kaɗan da ne musulmai. Sannan waɗanda aka kama aka ce sai sun dawo, sai an maishe su, manzo Allah ya yarda komawansu Makka da suka yi, da suka koma Makka da nan ya zama alheri. Sun ka zauna cikin mutane, suna ta jawo hankalin mutane, suna faɗa musu halin da suke cikin ranar annabi, halin farin ciki da rashin damuwa da kwanciyar hankali da gudanar da addini da daɗi. Ashe ko kamin a zo bani aka yi ta shiga musulunci ta hannun waɗanda da a cikin Makka. Duk hikimomin da a cikin wannan jikin da sauran sahabbai ba su gane ba suna da yawa, suna da yawa. An lura, suna da yawa ƙwarai. Lilin Allah, wato don Allah ya shigar da, wato fi rahmatihi, a cikin rahmarsa shigar da mai sha'u, wanda ya ga dama, ka mu'minina, kamar mu'minai al-muslimin wanda aka ambata can. Law tazayyanu, Allah ya ce da ko a kaddarta da law tazayyanu, wato da kuna rabewa ko mu'minai, to tamayyazu, da kuna rabewa, ma'ana kun rabe tsakanin ku, ana kufa da kafirai, tsakanin kafirai da mu'minan, a ce kun san wanda za ku yi, ko su tsakanin kafirai da musulmi sun raba, waɗanda gehe su, waɗanda gehe su, kun san gehen mu'minai, kun san gehen kafirai. To ba da Allah ya ce da aka wanda zai kawo da tun wannan lokacin mu ba ɗaukar da Allah zai kawo waɗannan da suka kafirta daga cikin su, min ahli Makkata, na mutanen Makka, fi rahin lokacin nan, bi an yi azama lakum, wa Allah shi muku izini fi fataha, ga buɗe Makka. Wato da Allah madaukakin sarki ya yi musu azaba, azaba, azaba aliman mai raɗaɗi, mu'lama, abin samu raɗaɗi. Iz ja'ala alladhina kafaru.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Allah madaukakin sarki ya ce iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyatal jahiliya. Wato iz lokacin da ja'ala Allah madaukakin sarki ya sanyaya, wato muta'alliqun mai ratayewa na bi azamna din can muka sanya alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, wato alladhina kafaru in zanna alladhina kafaru, lokacin da waɗannan da suka kafirta suka sanyaya, wato alladhina kafaru da fa'ilun fa'ilina, suka sanyaya, wato fi qulubihim, a cikin zukatan suka sanyaya hamiyata, wato kyama, wato kyama da kabilanci min shay ga abu, hamiyata irin kabilancin nan na jahiliyyati, jahiliya. Wannan badalun badali na min al daga jumla, wa hiya, shi ne kabilancin nan shi ne sadduhum nabiyya, tare wannan nasu annabi wa sahabu sahabban sa al-masjid al-haram. In ba don nuna kabilanci da kafirci da musulunci ba, yaya za a yi a ce mutum ya zo ziyara, abin nan da kuna nan wai kuka hidima masu ziyara ne, to ce ga wasu zo ziyara ne, ku ce ba ku shiga? Kaga an sa kabilanci musulunci da kayanci kenan. To don wannan kabilancin ne suka hana annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban sai shiga. Sai Allah ya madaukakin sarki, Allah fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da sakinatahu, wato kawacinsa, ala rasulihi, ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wa ala almu'minina, da mu'minai. Wato sakina din shine fasalahu, sai Annabi da sahabbai suka yi sulhu wato da kafiran nan ala an yaqulu, bisa ga cewa su bari su ce su dawo min kabilin bari su tai bana kan ba su yarda ba, amma su tai. To shi a sakina nan da Allah ya saukar, domin wannan lokacin ba don haka ba da ba sa abin za a yi ba, amma sai Allah ya saukar da wato natsuwa da cikakka ga sabon manzo Allah saboda sulhun da aka ga ya gudana. Shine lokacin da manzo Allah ya saukar a nan Hudaybiya, sai suka aiko mai su Quraysha, sai suka aiko bayan shiga aika wanda ya fara aikawa ya fito da kyar, aka so aika sai na Umar. Umar ya ce a'a, shi ga tsakani ne da Qurayshawa ya aika shi sai dai mutuwa kan don ba a haɗa mai wani ba, kuma ya san faɗa mai zai yanzu yawan Umar na aka aika, aka ce aka soke takura kuma da manzo Allah ya aika wani da shi aka soke shi, ana soke shi wani shi dawo lahiya ba za a soke ba. Ya ce a aika Usman, shi aka alfarma da su. Sai aka aika Usman, ko Usman din da aka alfarma da su ai da kaka ya fito ai riƙe shi kuka yi suka je da ya ce kai ya zai ga wani ɗaki ba tare da manzon Allah ba, ai ɗaki da manzon Allah haɗa ma manzon Allah da wani shi ka ba zai dawo ba sai dai tare da manzon Allah. Sai suka riƙe shi, da suka abin ya yi ƙarfin su dole sai suka tako shi. Bayan sun tako shi sannan suka aiko su mutane, daga cikin suka aiko akwai wanda aka ce masalu wato bin Amr al-Qurashi wa huwa da akwai kuwa daga cikin su don Abdul Uzza, shi ma yana daga cikin su. Akwai Makarar bin Hafsin, shi ma yana cikin su muna hanafin. Wato su aka turo da mutane ala ayyari ruwa ala nabi sallallahu bisa ga su zo su gitta da manzon Allah cewa wato shi koma shi dawo ba wata shekara ta sam sam sam. Wurin sha ba su yadda ba, amma sun yi alƙawari in ya taimaka ya dawo wurin sha sun yi alƙawari za su yi cikin Makka. In ya dawo su ba shi kwana 3 sai ya abin da suka ya ƙare sannan ya fi sannan su dawo. Sai suka zo aka yi wannan sulhu, sai aka zo aka rubuta, wato aka ce to da suka zo da wannan sharɗi manzo Allah ya ce ya suka ce to an rubuta su wani sharɗin. Shi ne manzo Allah sai zama ce a samu abin rubutu. Sai aka zo aka samu abin rubutu. Sai aka samu abin rubutu, manzo Allah sai zama ya ce wa Aliyu na Abi Talib rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Aliyu ya ce to Aliyu ci rubuta bismillahir rahmanir rahim, suka ce ko alama mu ba mu san haka nan ba, mu abin da muka sani bismika Allahumma. Annabi ya ce rubuta shi. Sai Aliyu ya rubuta, ya ce to bayan rubuta annabi ya ce to ka rubuta cewa wato ma ka rubuta ma salaha alaihi Muhammadu Rasulullahi ahla Makka. Kaga suka ce sai Aliyu ya rubuta, sai suka ce a mina da aka rubuta ai mu ba san wannan ba, sam ba mu san wannan ba, ai da mun san kai ba manzo Allah kai da mu da kaka da kuma ba zo tare da sabon ɗaki ba, sannan kuma da mu yaƙe ka ba. Saboda haka abin da muka zo gare ka, ka rubuta hada ba sa na alaihi Muhammadu Abdullahi a haka maka. Wanzu Allah ya ce ma Aliyu rubuta goge Muhammadu ya ce goge Muhammadu Rasulullahi. Sai Aliyu ya ce a'a, ya ce ba hannuna ba ya Rasulullahi, ni ga hannuna ba shi goge Muhammadu Rasulullahi. Da ba ku za a yi ba shi. Sai aka ce a zaɓe hannuna wurin. Sai aka haɗa ma manzon Allah hannu shi da kai ne goge ya ce rubuto da kawai. Su adabin muridi adabu. Allura su adabin muridi adabu. Wato akwai abin da shike wato shugaba in ya saka in ba kai shi ba ka da laifi mai wa na mata ka samu lada. An lura shi aka ce wasu adabin muridi adabu. Mutum da wato ya taho ya ɗauke shugabanka Kana tare da shi. Sai ya fara ya ga magana. Sai ka tada ni da ka taso ka ma da kai ba sai kai ka dakata. Sai ka haka sai kai ta ba sai ka kai ka buge shi ya faɗi. Su a da rubutu ke to ni kai ne kana ganin shi shugaban naka ne ka kai zai ji ciwo ko zai ji daɗi? Ai duk abin da aka yi da zuciya ne har tana cikin haske da kyau ya ji daɗi abin da aka yi, amma sai ki ta faɗa ko ba haka, sai ki ta faɗa, sai ki ta faɗa. Eh, to a nan rubutu ne an lura, eh, an sai a lura da ce ni da hannu na ba ki goge Muhammadu Rasulullahi. Za ce goge ni ce a ce ya Rasulullahi hannu na ba ki goge Muhammadu, ya ce ba ni a kan hannu na saboda kare bai rubutu bale shiga ne da aka rubuta Muhammadu Rasulullahi bai rubutu wanda kuma komai ya sani, duk abin da Allah ya sani annabi ya sani. Shi kenan sai aka mai hannu ne ga wurin da sai manzo Allah da kai ne ya goge, ya ce nan da ake ne ya goge, ya ce to rubuta musu ma sa la alaihi Muhammadu Abdullahi, ma sa la alaihi Muhammadu Abdullahi ana makata. Sai Ali ibn Abi Talib ya rubuta wannan. Sai Ali ibn Abi Talib sai ya rubuta, ya ce duk abin da suka so ka rubuta musu. Sai suka sai ta wani suka ce to zuwa nan da ashirin da suka so cewa ba su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sharadi na ɗaya, ba su yadda a shiga Makka ba bana, a dai haƙuri habba. Annabi ya ce musu rubuta, dama sulhu abu uku na abubuwa guda uku na. Sannan na biyu shi rubuta kuma, sannan da sharadin duk wanda an musulmi a cikinsu ya dawo to cikin Makka, duk wanda musulmi wanda musulmin Makka musulmi wanda a cikin su raja'a wanda ya turo cikin su annabi a mai sauran su wanda Allah ce mai rubuta, sai ya ce rubuta ne ce rubuta shi abin da sirrin da zai jawo shi a ya sani, amma su sabai ƙoƙari ba, wasu na can a wasu mutu da bakin ciki irin su Ali, irin su Umar, irin su Abubakar. Dama ko da abu ya kai ko ina ya kai, to Abubakar ba shi ganin alamar damuwa gare shi, amma suna can su damu cewa wanda ya musulunta ya yi imani ya koma shi cikin yan uwa ne a ce a koma ya kada shi cikin kafirai, to me zai faru gare? Me zai faru gare? Allah ɗaya sani sai annabi. Allah ɗaya sani sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce rubuta musu. Sannan da sharadin kuma wato wanda su kuma ya taho musu daga cikin musulmai, ya taho musu mutanen Makka ko ba a masai. A'a, manzo Allah ce mai rubuta, sai wasu suka ce haka za a rubuta ba. Manzo Allah ce rubuta, duk wanda ya hita cikin musulmai ya koma cikin su, ai Allah ya riza ta shi gare shi rama. Manzo Allah ya san duk wanda a cikin musulmai ba mai hita shi koma cikin kafirai. Saboda haka sai ce to a rubuta shi ma ya yarda, ya yarda. Aka rubuta cikin sulhun da aka yi aka kare, wato aka daga takarda aka ba su. Sai manzo Allah ya ce masahabai ku tashi, kowa ya tashi sai shi yanke abin hadayansa shi ya wallahi babu mutum guda wanda ya tashi ya kada kai cikin zaɓen manzo Allah. Manzo Allah ya kai shi gawo, ya gama sai ya yi cikin gida, ba na ya cikin wajen da iyalin nasu. Sai ya zo ya iske matarsa Zainab, ya ce mata ke ji halin da nake ciki. Kamar yadda ainihin Sabitu ya karɓo daga Anas bin Malik, ya ce bayan sulhun nan da aka yi sai Annabi sallallahu alaihi ya shiga, kowa ya ce a ta yi kowa mai kofi ba. To ana cikin wannan shirin kuma sai su ga ranga waɗanda suka zo sulhu. Ana cikin wannan sulhu bayan sun shirya sharuɗan ga an yadda musu, komai suka rubuta an yadda musu.
To sai ana cikin haka, sai ga ainihin sai ga Jandal ya zo bunu Sahalin, kuma Sahalin da gada su aka da shi aka zo sulhu. Sai dai Salisu sai dai ga Jandal ɗanai wani sun Jandalu daga cikin Makka ya soce jiki ne, shi na cikin waɗanda an mace yana musulmi. Sai Allah ya ba shi sa, sai ya biyo ta hanya ya shiga, ya bi gwamna da ke ya samu ya to cikin musulmi ya lafi ya ciko cikin yan uwa ne. Ashe shi na shigowa, sirrin da aka yi shi na kallo ya ɗinke shi, ya ɗinke shi. Ya ce to sulhun da muka yi ya Rasulullahi ya fara tun yanzu. Yanzu ga da muka kulla sulhu, to sulhu ya riga ya fara ci gaba. Saboda haka wato wannan ya lura da ne ya ce ga hijar shi a farkon wanda za mu hana kunci a kai, saboda haka a bani shi. Sai aka bi ya jawo hannu ne, ya ja hannu ne, za mu mai da shi zuwa gare mu. Sai manzo Allah ya ce ba komai, ku babu wani lafiya, babu wani lafiya, babu wani lafiya. Sai manzo Allah ya ce babu komai. Sai shi Jandal da ya ce manzo Allah ba abin da za a yi. Manzo Allah ya ce ba abin da za a yi, sa ka je ka yi haƙuri, ka je ka yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki zai maka mahita da zai kure maka bakin ciki, ka zai maka mafita, ka je ka yi haƙuri, babu wani alƙawari. Sai Jandal ya bi shi, sahabbai da sun ɓaci, yaya za a bari musulmi shi koma cikin waɗannan mutane, yaya za su yi da shi? Manzo Allah ce babu komai, ai haƙuri. To Jandal da ya tafi mutum na mai ƙarfi ko mutum na mai dibara. Bayan an ƙare sulhu, manzo Allah abin da aka yi an ƙare, ya soke dabbobi ne, sahabbai sun gani sun soke. An fita cikin iko Allah an je Kaibara, an ci Kaibara, wasu ainihin garuruwa da kewayenta wajen gari tara duk an ci su da sulhu. Sai aka wuce aka yi Madina. Bayan an yi Madina, ana Madina sai Jandal sai sarta jiki, ya sarta jiki, sai ya iske musulmai, ya koma Makka. Da ya koma Makka, ashe su kahiran na Madina a nan na Makka sun gasar da ya fito, sai aka biyo sau a sai a neme shi. Ko da aka zo aka neme shi, sai aka same shi ya zo Madina. Sai suka zo suka ce Jandalu ya zo, kada a wani wani alƙawarin muka yi. Manzo Allah ya ce to ina Jandalu? Gashi nan na ba ku. Da shi da wani da ya taho su biyu. Ya ce gashi nan na ba ku, su biyu suka zo. Da aka miƙa musu shi, suka yi ta da shi daji, za a mai sai Makka. Sai ya kai tana su mutum na mai ƙari, sai ya kashe guda guda ya miƙa. Sai ya koma can, akwai hanyar da suka bi in za su Rashan hanyar kogi wannan da lokacin wanda ya ce ne ta ya tsira sanda aka yi yaƙin Badar a Abu Sufyan. To wannan hanyar sai ya koma ta can ciko ya zama duk mutumin da an musulmi ya yi tawaye ya hito da Makka, in ya zo Madina ya sai ya zo ba karɓa, sai in ya zo sai shi ce yona yana nan yana tara jama'a, sai da ya kai su 70. Da ya kai su 70 da ka sai an matsar da mutum, dama ba a son matsar da mutum. Akwai wasu yadda nuna kawo wasu wurare da yawa abin da ka kawo su matsar da mutum a kai shi ga bakin ganga, dole ne shiga cikin wani hali. Shi yasa aka so wasu abubuwa a zauna a yi sulhu a kansu. Ba wai kuna so fitina ba. Kamar irin nan misali, a irin Fulani misali, yan uwanmu, ai yan uwanmu ne Fulani. Na farko, duk inda a hurumi nasu mai yawa an anshe, an ba manoma su nomi. Sannan na biyu kuma ana bi ana kame dabbobin su, ana halakawa dabbobin da suna rayuwa sun kare. Ni za su yi? Ni za su yi tsakani da Allah? Dole ne wani abu, dole ne wani abu ka zaɓi mutuwa. Don wallahi wanda adda dukiya Ya zan babu ita, bai da matsugunni, bai da dukiya, yana ɗauka kuma shi mutu. Ya sai mutuwa da rayuwa. Allah shi kiyaye. To ba su haka. To kaga da an gaba gashe su, sai suka koma suka tare. Duk wanda ya fito, inda mutumin Makka na, ai ba Quraishi na, ko wani iri na fito, inda Sham ka fito, in za kana sai su tare ka su hansu dukiya su kare ka. In can ka fito ka dawo da dukiya za kana su tare ka su hansu su kare ka. A'a, sai abin yayi yawa, labari ya kai ga Makka, sai suka ce wallahi ba a musu don suna da yawa, kuma kowane su mai ƙarfi na su wane da wane. Sai mutanen Makka da kansu suka haɗa zalage suka aiko ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sulhun nan da suka yi da annabi na cewa duk wanda a musulmi ya zo Madina a mai sai sun canza shi. Sun walwala duk wanda ya zo a karɓe shi, sun walwala wannan sulhu. Can da inda annabi ya musa ya ba tuna za a yi ba, yanzu ha su da kansu suka aiko sun walwala wannan sulhu. To kaji wanda ka labari shi da Allah ya fara bayani nan. Shi na wa anzala Allahu sakinata ala rasuli wa ala al-mu'minina, duk wanda ya ce sakina, wa alzamahum kalimatu taqwa. Allah madaukakin sarki wato ya lizimta musu ayyul mu'minina, ya to kalimatu taqwa ita ce kalima ta tsoron Allah. Wace a kalmar tsoron Allah? Ma ta ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani fa an liƙa ila taqwa zuwa tsoron Allah ne annaha, domin ita kalmar sababu ba ita dalilin tsoron takawa ne. In ba da la ilaha ba sa mu takawa. Duk wanda zuciyarka ta cika takawa, in baka ce la ilaha ba aikin banza ne. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, ko hatta yaqulu la ilaha illallah. Wa idza fa'alu asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Kaga waɗannan su sun samu wannan saboda kalmar la ilaha illallah, wato Allah ya nakala musu ita, ta zan jinin jikinsu, imani ya garo da zuciyarsu, ba su daga kan imani. Wa kanu sun kasance sun zama a haƙƙa biha, su an mahi cancanta biha da kalmar nan, bil kalmar da kalma min al kufar da kafirai, wa ahliha, kuma su an mutane ta a ɗaukar tafsirin ta ijmalan. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, alima masani bi kulli shay'in, da komai ai dai yanzu Allah bai gushe ba, muttasir mai suratuwa da zalika da wata Allah. Wa min ma'lumi shi da cikin wato sannan Allah ta rawar zargi sanin da yake a ɗauke su ahluha, su an ma'abuta, su an mutanen la ilaha illallah. Allah ka sa mu cikin su. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين، آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Allah madaukakin sarki ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu rasulahu ru'ya, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Allah madaukakin sarki hakika wato ya gaskata rasulahu manzonsa ga ruya, wato mafarkin da nan da yi ruyan mafarkin manzo Allah, Allah ya gaskata shi tabbas ya shiga Makka kuma ba da yaƙi ba, ya shiga Makka kuma ya rinjaya, ya samu rinjaya a cikin Makka, ya samu ɗaukaka a cikin Makka, ya haito saliman galiman sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya, bil haqqi, da gaskiya, ko bil haqqi da nan da gaskiya. Ra'a Rasulullahi, wanzu Allah sallallahu alaihi ya gani, ya yi rubutun lokacin kwana amar Hudaybiya, shekarar Hudaybiya da nan da suka yi shekara Ga hijira ya yi mafarki kawai kuruni ne, wato gabanin fitowar zuwa umrar nan ta Hudaybiya da sulhu Hudaybiya, aka ya ga cewa shi ya da kuma Makka ta jira shiga Makka, ko shi wa sahabu sahabansa amini da suna amintacci, wa yuhallikuna, suna wa yaqu, suna aski, wa yaqsuruna, kuma suna sufi, wasu na aski, wasu na kuri. Da ya ga wannan a cikin wajensa, ba ka wani da zalika sahaba, sai ba sahabbansa labari ga abin da ya gani, wa bani gaba ɗaya suka yi wani ciki. Wala ma kana duba a hoton suka fito tare da shi, saboda sai ya shirye shirye da kura da ya ga farkin da bai wata ba, sai shirye shiri aka hito kura, ya fito da jama'a, ya labarta musu, suka yi wani ciki, ya fito da wajen mutum 1400 ko 500 tare da hadaya. Shi kai ne ya fito da raƙumi 70. Su sahabban da su ko sun taho da wajen da raƙumi 700. Sun a je a aikin umra, a aikin umra ya kare a yanka saboda Allah. To hito ga da yayi, kaga duk da suka fito, duk da ya musu wata bishara, an ɗauki cewa za a zo a shiga Maka kawai. Don haka wani lura sai suka yi wani jiki wannan ba ta da su ba mu sai suka fito tare da shi wasu da kufa, sai kafirai suka kashe bil Hudaybiya nan, wato Hudaybiya wata alƙariya ta tsakanin da Makka sai ya zango ɗaya. Wanda dole sai suka koma bayan an sai ruwan ko an yi wa shakka alaihim, wannan abu ya tare da gare zalika ko tare da gare sannan kuma wala ba ba alal munafiqina ba munafiqina, sai sashen munafikai ya suka ɓata wani, sai suka yi shakka. Shakka da suka yi, sai Allah ya ƙara gaskata manzo Allah. Shi da Allah ya saukar da wannan sura nazara, sai ta sauka. Wa qawluhu, zancen Allah da Allah ya ce bil haqi, da gaskiya, muta'alliqun mai ainihin ratayewa na wato bisa rakanin can an koko halun bil haqqi, alhalin da gaskiya. An lura bil haqqi, alhalin da gaskiya, wa an halu roƙo ne da rubuya ta wa ma ba da abin da bayansa bayan da tafsiruha, bayanin tana koko bayan ita ba da hikadin nan, wato muta'allika ce da rantsuwa. An lura bil haqqi, wallahi bil haqqi, wallahi da gaskiya, wallahi da gaskiya, la yadkhulunna al-masjid al-haram, wallahi zai shiga masallaci mai alfarma, insha Allah, in Allah ya so. Wato insha Allah ga ta ko bana ya ce an zo da ita na tabarruki don neman albarka, don zancen Allah na ta hakika ne, tabbas ne. Allah in zai magana, shi ya halicci komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da abin da kuka aikatawa. Ya ce ya halicce ku, ya ce ga abin da kuka aikata, shi ya halicce abin da ya ga dama ba shi kawar ba. To cewa insha Allah ga, to an ce da tabarruki don neman albarka, koko litasi, koko don aiko Allah. Amma tunda Allah ya ce magana, magana ta kare. Suna shiga Makka aminina, suna amintacci, muhalliqina, alhalin wato suna masu aski, aske wani kusar kawunansu, ai suna aski da mi ashkuriha, wato duk taron dukan gashin kai, wannan shi yake. Wa muqassirina, kuma suna masu sufe sai ma'ana suna masu aikin kace ba na shukuriha, sashen gashin kai. Wa kuma wato da ainihin muhalliki nan da muqassirina nan, malam ya ce halan hali biyu na muqaddara ta muqaddara ta guda biyu. Waɗannan muhallikina da muqassiri da hali biyu na, wato ce an ce muhallikina wa muqassiri, an gabatar da hannu. Saboda haka shi idan mutum ya je aikin hajji ko kuma ya ƙare, in ba mace ne, in dai namiji ne ba mace ba, to shi aski ya fi susuyi, shi aski ya fi susuyi lada, amma a cikin kowane su akwai alheri. To amma in ba magana aikin hajji ba, ba magana aikin umra ba, to me hukuncin aski? Me hukuncin aski? Malamai sun da tura bayani. Wasu ce Wato aski ya yi in ba da musula ba. Abin da aka da musula wai ba don kai aski don ka nuna wata alama ba. Misali a ce ka mutane kaza aski ne, kai aski don a bambanta ka da wanda ba su da aski, shi ne musula. To in an yi aski ba don musula ba, to an yi shi kawai. To wasu ka ce aski ya fi, wasu ka ce a'a, wato shi ne aski ja'izi na, amma ainihin rashin aski ya fi in dai kana iya gyara gashi. Amma in ba ka iya gyara gashin ka, ka shace ka zan ka gyara shi, to yin aski ya fi gare ka. Ko in kana yin aski ka sa hula, yin aski ya fi. Amma in kana yin aski ba ka sa hula, to kan ka yi aski ya fi. Eh, ba ka aiki haji ba, sha'anin zama da gashin kai kawai. Saboda haka mutane ya ga mutum ya aje gashin kai, in dai yana gyarawa, kan ka soke shi ba, ya yi wanda ya aski, ya yi wanda ya aski. In ba ka aiki haji ba, ta bai taɓa aski ba. Sannan ba to san wani ɗan ɗaya daga cikin sabon manzon Allah wanda ka aski in ba da dalilin ko wani rashin lafiya ba, ko aikin gona ko haji. Eh, an lura wannan al'ada ce ta wasu wurare kawai. La taqahun, kuna shiga Makka kuna masu suse da aski, ko ba ku da tsoron a fadan ko ba ma yanzu ba. Daga yau in kuka shiga Makka nan, shikenan ta ta gidan aminci ga kowane mai shiga Makka. Daga shigan annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi dai ya ce ya shiga Makka, bayan shi babu mai koma shiga Makka da yaki, an rufe, ba koma har abada. Sannan bayan haji da nan har tashin alƙiyama, kowa da shiga Makka da aminci. Kowa tashi in dai yana da izini da ƙasar da yake dole a samu izini. In dai kana da izini ce ya kaddare, za ka shiga Makka cikin aminci, ka yi aikin ka cikin aminci, ka yi Makka cikin aminci, ka dawo gidanka cikin aminci. In ji Allah, la ta khafun, kuma Allah ya ce amana, ba ya ce amana. Ba alima, Allah ya san fi sulhi, a cikin sulhun nan da aka ce ai wancan lokacin, ma la ta'lamu, abin da kuma ku sani ba, min salahi, na amfanin sulhu. Wata Allah, don haka Allah ya sanya min dun zalika, bayan sulhun nan, ai wato ya sanya ba da dukul din, bayan shiga din ya sanya fata, wato budi a riban makusaci, ai ko watan Khaibara. Bayan an sulhun nan an wuce ba a shiga Makka ba, an koma, to sai Allah da iko ne ya kawo wani babban budi a riban makusaci ko har wata Khaibara. Saboda haka sai wato wata haƙaƙatin ruya, wannan mafarki sai ta tabbata fil amil qami, shekarar ba sai ba ɗaya an ka dawo kuma an ka shiga Makka kamar da annabi ya mafarki, an ka shiga lafiya lau, aka aiki lafiya lau, aka yi aski lafiya lau, masu yi aka yi sosai lafiya lau, aka fito lafiya lau. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Daidai Allah shi ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma Allah shi ya yi muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka taru nan ga Allah shi tara mu da salam haka. Yadda muka taru nan ga Allah shi gwada muna, Allah ya tara mu aljanna. Allah ya tara mu wato ga ainihin wato halartu ruya. Halartu riwaya. Allah ya gwada muna, Allah ya kira mu. Wato mu zo mu gana da shi, mu yi da shi.
Amin.
Ya kayan Allah.
Amin.
A don girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wata mai alfarma.
Amin.
Duk alheri da aka samu cikin wannan wata, wani da Allah ba ya da mai.
Amin.
Duk abin da aka ji sabo alheri, Allah ba ya samu.
Amin.
Duk abin da aka ji tsoro na sharri, Allah ka nisa ta gare mu.
Amin.
Allah ka sa azumin ga mu yi shi mu kare lafiya lau.
Amin.
Ba ko ba kafara.
Amin.
Muna roƙon ka Allah madaukakin sarki, kowa ya roƙa ka Allah mu roƙa ya Allah ka saka mu da alheri.
Amin.
Malaman mu Allah ka saka mu da alheri.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ka ba mu zama lafiya cikin ƙasar da sauran ƙasashen musulunci.
Amin. Amin.
Musamman Falasɗin, Allah ka kawo su ɗauki.
Amin.
Da girman manzon Allah.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Shugabannin da ka jarabe mu su, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki cikin su Ka shirye su. Allah ka kama hannuwansu, Allah ka zaɓi da ya amfani shi a wani ma. Don girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gyara halayen, ka gyara halayen shugabannin mu, ka gyara halayen yayan mu, ka gyara halayen masu don girman Annabi Muhammad.
Amin.
Allah ka musu albarka.
Amin.
Ƴaƴan mu Allah ka kiyaye su.
Amin.
Ƴaƴan mu Allah muna roƙon ka masu neman ilimi na zamani da na addini, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba su ilimin da dukkan al'amuran su.
Amin.
Kiyaye su kuma kiyaye su.
Amin.
Allah ka kiyaye mu, kiyaye su.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya. Mazan su da matan su, yaran su da manyan su. Ubangiji Allah muna roƙon ka Allah ƙara musu lafiya.
Amin.
Wannan uwan mu masoyin mu mai girma da ɗaukaka, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Allah ya sa wannan abu ya zama fara ne.
Amin.
Don girma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka yan uwan mu duka inda suke, waɗanda cikin baƙin ciki Allah ka ishe su.
Amin.
Waɗanda a cikin farin ciki Allah ka ƙara musu farin ciki.
Amin.
Don girma Annabi Muhammad wasallam.
Sallallahu alaihi Amin.
Allah muna roƙonka tsananin farashin da ya tsananta a cikin ƙasar mu, wato ainihin abu da ya tashi ya tsananta, Ubangiji Allah muna roƙonka ka yi mana magani.
Amin.
Allah ka yi mana magani ne.
Amin.
Allah ka yi mana magani ne.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi kuma Allah ka hore mana abin sayi.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka duk waɗanda muka taru nan ga kowa Allah ka san buƙata ne, ka san sana'a ce, Allah ka biya mai bukatu ne ta hanyar sana'a ce, ta hanyar da bai sani ba. Don girma Annabi Muhammad, Allah ka yaye mana bakin ciki da damuwa. Allah ka yaye mana bakin ciki da damuwa.
Amin.
Allah ka yaye mana bakin ciki da damuwa.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka shugabannin mu, Allah muna roƙonka Allah ka kama hannuwansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amanonin da ka ba su Allah ka gwada musu su isar da su.
Amin.
Allah amanonin da ka aza musu Allah ka musu dalilin cika su.
Amin.
Allah al'amanin da ka aza su Allah ka musu dalilin cika su.
Amin.
Allah ka buɗa musu basira, ka ba su abokan shawara mutanen kirki, ka aza su ga tafarki mai kyau, sanya musu jin kai da tausayi a cikin zuciyoyinsu.
Amin. Amin. Amin.
Don girma Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ubangiji muna roƙonka dukkan damuwar da ake ciki Allah ka sani, Allah ka yi mana maganin cika ya muna.
Amin.
Allah ƴan uwanmu da a cikin bakin ciki duk inda suke Allah ka ba mu irin magani.
Amin.
Allah ƴan uwanmu da a bakin da ciki irin mu ne Allah ga mu da lafiya, Allah suna can ba su da lafiya, suna zama cikin bakin ciki, cikin damuwa. Kowa bai san inda ɗa, wani bai san inda ɗa ne ba, wani bai san inda mata ta yi ba, wani bai san inda uba ne ba, wani bai san inda uwa ta yi ba. Allah duk bayi na ɗaya. Ubangiji Allah ka musu maganin wannan bakin ciki.
Amin.
Allah ka cire musu wannan damuwa.
Amin.
Allah ka daidaita ɗabi'o'inmu da halayenmu.
Amin.
Allah ka ba su wani ciki don girman Annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah muna roƙon ka wannan fitina, wannan shiri da ake wa mutanen Najeriya musamman talakawa ana kakkashe su, Allah ka san farko ne, ka san asali ne, ka san duk inda aka shirya shi a kulla shi. Allah ka wace wannan shiri. Allah ka wace wannan kulli. Ubangiji Allah ka yi mana magani.
Amin.
Allah ka yi mana magani. Allah duk wanda aka hannu ciki, Allah ta kowane hanya ya samu hannu, Allah ka ɓace hanyar nan. In ta hanyar mulki ta Allah ka ɓace shi. In ta hanyar ƙarfi ta Allah ka ɓace shi. In ta hanyar magoya baya ta Allah ka ɓace shi. In ta hanyar kuɗi ta Allah ka ɓace shi. Allah kowace hanya aka samu dama na cuta ga mutane haka da samu cikin bakin ciki da samu cikin tsoro da fargaba, Ubangiji Allah ka musu magani. Don girman Annabi Muhammad, don girman Annabi Muhammad, don isan Annabi Muhammad, don soyayya ka da Annabi Muhammad. Allah muna roƙon ka Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun ƴan uwan mu. Allah ka biya bukatun masoyan mu. Allah waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na addini duk inda suke Allah ka sani, Allah ka biya bukatun su. Allah ka biya bukatun su. Allah yadda suka faranta mana rai Allah ka faranta musu rai. Allah yadda suka faranta mana rai Allah ka faranta musu rai. Allah ran da suka taimaki musulunci Allah ka taimake su. Allah ka karfafe su. Allah ka ƙara su. Allah ka yarda da su. Allah ka amince musu don amince manzon Allah. Ya Allah muna roƙonka ka yaye mana kowace irin damuwa, ka biya mu kowace buƙata. Bukatu mu zahirai da baɗinai ka biya Allah. Ya Allah ka yi mana yadda muka so. Ya Allah ka nuna muka yadda muka so. Ya Allah ka ba mu abin da muka so. Don alfarma Annabi Muhammad. Don girman bayan mutanen kirki wanda da idan ka dube su suka kwanta. Don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad ma fi ilmillahi. Salatan da'imatan bi dawami mulkillahi. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi.
Mulkin lahi. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya daɗa maka haske. Ya ƙara maka hikima. Ya ƙara maka ɗaukaka. Allah mun gode. Ubangijin Allah.